Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa babbar magana, abubuwan da suke faruwa a halin yanzu dangane da batun sace ɗalibai a jihar Kebbi da kuma jihar Neja, wanda aka bayyana cewa an saki mutane 50 da aka kama a jihar Neja, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu dangane da wannan lamari. A halin yanzu wani babban asiri yana nema ya tonu dangane da wannan lamarin garkuwa da aka yi da waɗannan ɗalibai a jihar Kebbi, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu waɗanda ba ku sani ba dangane da batun sace ɗalibai da aka yi a jihar Kebbi. Wanda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da irin yadda suke gani ya dace a ce gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan lamari. Amma a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa wannan lamari sai dai a ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa kullum abin ƙara ci gaba yake ba komawa baya yake ba. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun ayyana cewa da haɗin bakin gwamnati aka yi kidnapping ɗin waɗannan ɗaliban, domin kuwa duk abin da ka ga ya faru a Najeriya, muddin ka ga ya wuce 24 hours, to ana sane da shi, domin kuwa babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Hakan ne yasa mutane da yawa suke ta bayyana cewa ya kamata a ce gwamnati ta magana a fito da waɗannan ɗalibai, ba don komai ba illa iyayensu suna cikin wani hali. Babu shakka duk wanda ya tsaya ya saurari abubuwan da suke faruwa a halin yanzu tabbas zai koka, haka zalika zai ji rashin jin daɗi dangane da irin yadda yake gani iyaye ɗalibai za su shiga, iyayen ɗaliban waɗannan yara za su shiga wani hali sakamakon yadda aka ɗebe musu 'ya'yan nasu. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Za ka ji wani labari mai mahimmanci dangane da wannan lamari na sace waɗannan ɗalibai da aka yi a jihar Kebbi da kuma Neja. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Jama'a, da Allah ku ƙare wa'annan 'yan ta'addan kallo da kyau. Dan Allah ku ƙare musu kallo da kyau. Ku ƙare musu kallo da kyau. Wai shin Fulani ne ko kuma Maguzawa ne? Fulani ne ko kuma 'ya'yan Gwarawa ne? Saboda na ji wani ya fito yana danganta su ma da Hausawa. Ya ce wai duk waɗanda suke fitowa tallan nono ne Hausawa suke samun su, suke musu ciki, sannan sai su haifi kalar su. Dan Allah ku ƙare musu kallo da kyau. Shagalin su, kai dai ka san Fulatani ko baki ne kaga jinin shi kaga masa zaka ce wannan Fulatani ne. To su suna kama da Fulani? Su suna kama da Fulani? Eh, kuma shi zunzurutar raina hankali ya rasa ma da wanda zai danganta shi wai sai da yarensa. To me ka ɗauki yarenka kenan? Wato yarenka yin iska ne Hausawa, yarenka mazinata ne Hausawa, yarenka kaza, ka rasa ma ta wanda zaka danganta su sai da Hausawa. Duk yarukan da suke Najeriya muna da Maguzawa waɗanda ba sa sallah, muna da sauransu, ga suna a arewacin Najeriya, a Jos ne, a Bauchi ne, a ina ne, duk akwai su, a Taraba ne, duk akwai su. Duk ka rasa wanda zaka danganta su da su sai Hausawa. Sai Hausawa wanda duk duniya babu wanda ya kai su zaman lafiya, ka ce wai 'ya'yan zina ne, kuma Hausawa ne suke zuwa suka je tallan nono suke kama suke zina da su, sai a zo a haife su, shi yasa suka addabe mu suka dawo suna damun mu. Wai ba asalin su ba Fulani ba ne, tabbas asalin su ba Fulani ba ne, amma kar ka manta fa Shehu Buba kansa ba Fulatani ba ne. In dai wa'annan 'yan ta'addan asalin su ba Fulani ba ne, wallahi Shehu Buba da Nuhu Ribadu ba Fulani ba ne. Jama'a, dan Allah ku bambance mu wa'annan hotuna. Dan Allah da suwa suke kama? Na tabbatar dai ba za ka haɗa wa'annan Fulanin da wannan Shehu Buban ka ce ba kamar su ɗaya ba. Asalin Fulani ne fiyu, asalin Fulani dai mun san su, kuma an san su jinin Larabawa ne.
Duk tsiya ko da baƙaƙe ne zaka same su suna da shagali na Larabawa. To wa'annan gaya mun da wani bambanci suka yi da maguzawa? Amma zunzurutun ka mai da yarenka baya, ka kaskantar da yarenka saboda an ɗauki kuɗi an baka. Ka zo kana danganta shi da yarenka saboda kana so ka mai da kai yaren naka ma baka san ma darajar shi, baka san kimarsa ba. Wallahi duk wanda ya ga wannan yan ta'addan ne, duk wanda ya ga su Bello Turji da shi da yaransa, wallahi ya tabbatar da cewa ba Hausawa ba ne kuma ba Fulani ba ne. Can irin yare-yaren gwarin Taraban nan ne da na Jos da kuma da sauran yare-yare masu shan giyan nan, gwarawan nan, wallahi su ne. Duka kana ganka musu ka tabbatar su ne. To kuma wa'annan ne kuke tunanin za su imani? Wai har ka zo ka ce sun zo an haɗa sun dawo, mun ji ƴaƴan zanen ne sun dawo kuma suke ɓata Fulani suna. Dan abin da suke yi suna ɓata Fulani suna ne. Sai kuma aka sami iyayen gidansu su ma kuma suna ɗaure musu gindi saboda ƴan ta'adda ne. Wato ku yi ta'addanci a jeji, ku dawo gari kuma mu ɗaure muku gindi. Kuma sannan mu yi muku mi, sannan idan an kama ku mu je mu fitar da ku. Idan kuna buƙatar bindigogi kuma mu ba ku. Idan wani abin ya faru ku yi duk abin da kuka yi. Idan aka zo mu kuma za mu ce ai daman da cutar ku ake yi. Saboda haka ai dama an daɗe ana zaluntar ku. Shine da aka tashi zaluntar ku ba ku je kun zalunci ne zaluntar ku ba, sai kuka zo ka samu talaka yana noma, bai dogara da komai ba sai noma, sai kiyo, sai dan abin da a rasa, lafiyan shi kalau, bai ja kowa faɗa ba, ko kibiya ba shi da yana cikin ƙauyen suka zo ka fara kashewa. Wai da gwamnati, wai ku gwamnati ta taba ku, sai ku dawo kan talakawa. Ina laifin ku koma kan gwamnatin? Ku je ku kashe sojojin, ku je ku sami yan sandan, ku je ku samu yan majalisan, ku je ku samu kamsilo, duk wani wanda aka san yana babba a ɓangaren siyasa, ku je ku kashe shi, sai mu ce ramuko kuke yi. Amma kun zo ku yan uwanku Fulani na gaskiya ba ku bari ba, kun kashe su. Yan uwanku Hausawa da kuka tashi shekara sama da 100 kuna tare ba ku ba su ba, kun zo kun kashe su. Kuma sannan an je an kama ku, an je kuma an sami iyayen gidanku, yan uwanku, dan ba za mu ce Fulani ba, wallahi Shehu Buba da Nuhu Ribadu da wa'annan Fulanin wallahi ba Fulani ba ne fiu. Wallahi dai sun shigo ne dan su bata Fulani suna. Kawai dai suna jin yaren Fulancin ne. Asalin su yan kiyo ne ko kuma yan tallan nonon da shi wancan ɗan iskan da ya zo dangana da yarensa na Hausa, saboda ya raina yarensa na Hausa, yarensa na Hausa bai da kima, ya zo danganta su da su, ya zo yana cewa wai ƴaƴansu ne. Allah ya tsine ma albarka. Duk yaran da yake arewacin Najeriya ka rasa da me za ka haɗa sai da yarenka, sai da yarenka. Ina laifin ma ka watsa su can? To kuma sai gashi da Allah kware musu kallo, suna kama da Fulani. Ni dai yanzu in ka gani na tabbatar da zaka ce, ko da ka ce min ni Bahaushe ne, zaka ce ina jini da Fulani, kuma baka isa ka ce min ni ba Fulatani ba ne. Amma kuma ba mu iya ta'addanci ba, kuma ba mu yadda a yi munafurci da mu ba, kuma ko babanmu ne muka ga zai kauce hanya za mu tashi tsaye a kansa, wallahi sai mun faɗa masa gaskiya ko kuma mu yaƙe sa. Duk abin da za a ce akwai cin zali, akwai yaudara, akwai kisa, akwai mai da rai ba komai ba, za ka ga ba ma kai. Duk zara idan mu ka je can wanda ya cuce ka, ka cuce shi. Ka ji ko? Amma su na jejin an ba su bindiga suna kashewa, kuma an dawo da ku gari, su kuma suna nan suna nan suna cewa ai cutar su aka yi, ai kaza kaza kaza, neman sulhu ake da su, neman sulhu da ga wanda ya ma laifi nan, wanda bai ma laifi ba shi zaka zo kashe me?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara kawo ci gaba dangane da lamarin bincike akan waɗannan ɗaliban da aka kama a jihar Kebbi da kuma jihar Neja, wanda kowa da yawa a yanzu haka yana bayyana cewa tabbas da haɗin bakin gwamnati a wannan batu. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa mutanen Kebbi ya dace a ce su fito su yi zanga-zanga a kan wannan lamari, domin kuwa an bayyana cewa an saki mutane 50 daga jihar Neja da aka yi garkuwa da su. Mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika duk wani ɗan jihar Kebbi yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan lamari. Babu shakka mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa dai tabbas iyayen waɗannan yara suna cikin wani hali sakamakon yadda 'ya'yansu a yanzu haka suka san cewa suna hannun 'yan ta'adda, ba su san a inda suke kwana ba, haka zalika ba su san me ake ba su ba, haka zalika kuma ba su san a wanne yanayi suke ciki ba a yanzu haka. Hakan ne ya matuƙar ɗagawa iyayen waɗannan ɗalibai hankali, domin kuwa mutane da yawa a yanzu haka babban burinsu shine Allah ya bayyana waɗannan ɗalibai kuma a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗannan 'yan ta'adda da suka yi wannan garkuwar, domin kuwa a yanzu haka bai kamata a bar su ba, domin kuwa sun yi abin da ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar dangane da ɓullo wannan lamari wajen ganin cewa an dawo da waɗannan ɗalibai? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Haka zalika mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan batu? Domin kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a kai.
Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.